Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.
Adam A. Zango, da kai da abokinka wane ne fi wani sa'a?
Ina gani kamar abokina shi ya fi kowane namiji sa'a a wannan.
To ke a ganin ki Adam A. Zango yana da kuɗin da zai kula wata mace bayan ke?
Kana da kuɗin da zaka kula macen da ta fi ni ma.
Adam A. Zango, maganar ta tsaya haka domin ka san ita ce matar da abokinka fa zai aura.
Samun kamar ki ba kuɗi ba ne, sa'a ne.
Zahraddeen Sani, na ga matar taka ta soya, to me ke faruwa?
Hasina, wai lafiya kuwa?
To ke kuma yanzu sai ki bashi amsa.
Ina son mu haƙura da magana auren mu.
To fa.
Kunnuwanki suna jin abin da bakinki suke faɗa kuwa?
Wannan fa nake jin bata jin me take faɗa.
Sun ji. Ka haƙura kawai.
To ke yanzu abin da kike kin mai daidai kenan? Adam A. Zango, ina fata na san ka san cewa kai ka haɗa wannan husumar ko? Zahraddeen Sani, kai kuma kana ji za a ma wannan zambar?
Saboda na san cewa ni ba zan yi tsawon rai a duniya ba.
Adam A. Zango, baka ganin akan wannan abin da ka aikata mutuncinka zai iya zubewa?
Mutunci fa madara ne, in har ya bare ba a kwashe.
Kaga yallaɓai, ni fa na san wanda ya aikata wannan abun.
Wa ke zargi?
Yallaɓai, zan faɗa ma, amma bari na je na shawara. Adam A. Zango, in dai baka je ka faɗa musu da kanka ba, wallahi sai na tona ma asiri.
Dan Allah kai.
Au, to kenan ba za ka faɗa ba. Kaga yallaɓai, Adam A. Zango ne fa ya aikata laifin nan.
Subhanallah ka.
Wannan abin da ka aikata mummunan kuskure ne wanda har iya rayuwanka ya zama tabo a gare ka.
Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.